Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 24. Kamar daga sama suka soma ganin wani irin hayaƙi yana gauraya ko'ina cikin dajin. Zumbur Gimbiya Hindu ta miƙe tana waiwaye, haka ma sauran dakarun da ke wurin. Prince Nasar shi ma kalle-kalle ya soma yi, ba su ga kowa ba. Wasa-wasa wannan hayaƙin ya cika wurin sosai, to kafin hannunsu ba su iya gani. A hankali kuma hayaƙin ya soma washewa suka kai dubansu wurin da Prince yake kwance suka ga wayan. Abin ya yi mugun ɗaure musu kai da ba su mamaki. Ba su ji motsin komai ba kuma ba su ga kowa ba, amma sun nemi gangar jikin Prince Akbar sama ko ƙasa sun rasa. Ba kowa ne da wannan aikin ba sai Ubaidu, babban hadimi ga Prince. Shi ne ya sanya wannan hayaƙin, sannan kuma ya lallaɓa ya ɗauke Prince ba tare da sun ankara ba. Nesa da wurin sosai ya ajiye dokinsa, haka ya ɗauki Prince ya haye dokinsa ya bar wurin. Prince Nasar ya sa dakaru duk su bazama cikin wannan jeji don nemo gawar Prince Akbar don miƙa ta ga Sarki Abdul bin Jaban. Ba tare da ɓata lokaci ba suka watsu cikin wannan jeji suna neman Prince Akbar. Shi kuwa Ubaidu bai tsaya ba sai da ya tabbatar ya fice daga yankin masarautar Barham. Wani kogon dutse ya shige da Prince, a nan ya tarar da Dattijo Abbas. Ajiye Prince ya Dattijo Abbas ya matso kusa da inda Prince Akbar ke kwance. Ya kai hannunsa ya ɗora saitin zuciyar shi, ya ji babu alamun numfashi tattare da shi. Kansa ya ɗora wurin sai lokacin ya jiyo bugawar zuciyar tasa a hankali. Ɗago da kansa ya Ubaidu ya ce, me ke faruwa da shi, ya mutu ne? Girgiza kansa ya ce da sauran numfashi a tare da shi. Ajiyar zuciya Ubaidu ya yana kallon fuskar Prince da kwance. Dattijo Abbas ya fito da wasu magunguna daga jakar da ke rataye a kafaɗarsa. Wuraren harbin mashin ya soma zuba wa garin maganin. Ɓangaren Sarki Abdallah kuwa jira kawai yake su dawo masa da kan Bimbi da kuma ɗansa Prince Akbar. Shi yana son ya hukunta Prince da kansa bisa laifin da ya yi. Sai dare suka koma ga Sarki Abdallah ba Bimbi ba Prince Akbar. Hakan ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Ya sa a rufe dukkanin dakarun. Sarauniya Mar'atu Saliha kuwa kuka sosai take, ta kasa cin abinci. Ba yadda Ummu Nana bata yi da ita ba, kawai ita ɗanta take son gani. Gimbiya Hindu ita ta labarta masa abin da ya faru. Miƙewa ta yi tsaye da sauri ta fice ta nufi ɓangaren Sarki Abdallah bin Jabal. Tana shiga ta zube a gabansa tana kuka sosai, tana roƙonsa don girman Allah ya sa a nemo mata ɗanta. Kallonta kawai yayi ya tashi ya bar ta a wurin. Durƙushewa ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Prince Akbar shi kaɗai ne ɗansu, yanzu ga shi silar wannan baiwa ta rasa ɗanta gudan jininta. Bimbi kuwa tunda ta faɗa wannan dogon rami bata kuma sanin inda kanta yake ba. Dulmiyewa ta yi cikin wannan ruwan da ke kwaranya tamkar na ɓulɓula. Ruwan zuba yake sha daga jikin wani dutse gashi fari tas da shi. Ƙarfin ruwan ne ya janye ta ta faɗa wani ƙaton ruwa wanda ya iyakar yankin Barham da yankin Dilham. Wannan ruwa shi ya raba tsakanin yankunan guda biyu. Ƙananan jiragen ruwa da manyan kwale-kwale masu safarar bayi zuwa yankunan ƙasashen Larabawa daban-daban suna ratsawa ta wannan dogon kogi. Igiyar ruwa ce ta yi tafiya mai nisan gaske da ita, ta kai ta gaɓar wannan kogi. Cikin izinin Ubangiji wani matuƙin kwale-kwale mai suna Abid ya hangi gangar jikinta a yashe gefen wannan kogi. Igiyar ruwa ta watso ta gaɓa. Cikin sauri ya nufi wurin don tabbatar wa kansa, yana zuwa kuwa ya ganta kwance, babu alamun ruhi tattare da gangar jikinta. Sunkuyawa ya kai hannunsa daidai wurin bugawar numfashinta, ya ji shiru. Duk da haka bai haƙura ba ya sa hannu ya dinga daddanna cikinta. Ruwa ya soma fitar mata ta hanci ta baki har sai da ruwan da ta sha ya fita jikinta, ya yi sanyi tamkar ƙanƙara. Hakan ya tabbatar masa cewa ta jima a cikin ruwa. Yatsunsa biyu ya kuma pointing kan ƙahon zuciyarta. Sai lokacin ya ji ɗif-ɗif alamun akwai sauran ruhi tattare da gangar jikin nata. Ɗaukar ta yayi ya sa ta cikin kwale-kwalensa ya shiga ya samo ya soma tuƙa kwale-kwalen. Ya shige har suka fita asalin gaɓar da yake da hada-hadar jama'a. Duk wanda ya gansa sai ya yi zaton baiwarsa ce ta kasa, har jaje ake masa. Haka ya samu ya wuce da Bimbi. Abid mutumin Dilham ne kuma matsinci ne. Yana zaune shi da iyalinsa a wani ƙaramin gidan katako kusa da wannan kogi. Matar shi ɗaya da ɗansa ɗaya, ɗan kimanin shekaru 20, sunan shi Farhan. Matar shi Saudat ta tausaya matuƙa da ta ga halin da Bimbi ke ciki. Haka suka dinga ba ta taimakon da ya dace kasancewarsu masunta.
Saudat ta ɗumama wa Bimbi jikinta sosai yadda jikin nata ya ɗauki ɗumi sosai. Kallo ɗaya ta yi wa Bimbi ta fahimci tana ɗauke da juna biyu. Haka suka ci gaba da bata duk wani taimako, kusan sati guda kenan, amma Bimbi bata taɓa koda motsi ba bare su sanya mata ran samun lafiya. Ɗansu Farhan a lokacin yana high school ne ajin ƙarshe, ba wasu mawadata ba ne, talakawa ne, sai dai sun fi ƙarfin cikinsu. Bimbi sai da ta yi sati 3 cir tana kwance tamkar mutum-mutumi, amma ba su gajiya da kula da ita. Yau da dare Saudat tana gasa mata jiki kawai ta ga yatsun ƙafarta sun motsa. Murza idanuwanta ta yi ta kuma kallon ƙafarta ta ga tabbas motsi take da yatsun ƙafarta. Ƙwala wa ɗanta Farhan kira ta yi suka shigo cikin ɗakin da gudu shi da Abid. Nuna musu yatsun ƙafar Bimbi ta yi suka ga tana motsa su. Murna sosai suka soma yi tamkar wata jininsu. Washegari da sanyin safiya Saudat ta shigo ɗakin da Bimbi ke kwance, sai ganin ta ta yi idanuwan ta buɗe tana kalle-kalle da su. Matsowa ta yi da gudu ta zauna kusa da ita, ta riƙo hannayenta tana mata sannu. Ita kuwa kawai binta take da idanu, tamkar wata kurma. Ɓangaren Prince Akbar kuwa shi kan bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba. Kwanan shi 2 kwance Abbas yana ba shi magungunan da suka tsuge dafin mashin da ya soke shi. A kwana na 5 ya buɗe idanuwansa. Ubaidu da Abbas ba ƙaramin daɗi suka ji ba na ganin Prince ya farka. Suna dai cikin wannan kogon dutsen da shi saboda Sarki Abdallah bin Jabal har yau bai haƙura da neman su ba. Prince Akbar ya zamto wanted ga masarautar Burham. Matsalar shi ne, har yanzu suna cikin yankin masarautar Burham, ba su da hanyar da za su iya ficewa daga yankin masarautar Burham. Saboda neman su ake ruwa a jallo. Prince Akbar ya farfaɗo kuma yana ci gaba da amsar magani wurin Dattijo Abbas, sai dai tun da ya farfaɗo har yau bai tanka wa kowa ba. Da tunanin Bimbi ya farka, ita kawai yake son gani a halin da yake ciki. Ɗan sarki mai cikakkiyar izza, wanda ya saba kwana bisa tattausa, yau shi ne ya samu kansa cikin wannan kogon dutse. Amma shi duk ba wannan ne ya dame shi ba. Babbar damuwarsa shi ne shin Bimbi tana raye ko tana mace? Idan har Bimbi ba ta raye to shi kam bai ga amfanin tasa rayuwar ba, saboda ita ce mahaɗin ruhinsa, ita ce bugawar numfashinsa. Waɗannan irin tunanin su suka zame masa sana'a. Ubaidu ya fara damuwa da yanayin da yake ganin Prince ciki, sai yake ganin ko dai ya samu wata matsala ne. Dattijo Abbas ya ce ya ƙyale Prince ya kaɗaice da zuciyar shi. Prince Akbar ko gama samun sauƙi bai yi ba ya fito daga wannan kogo. Ubaidu ya kalle shi ya rusunar da kansa ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, dakarun masarauta sun bazu ko'ina, neman ka kawai suke. Idan ka yi wani wuri yanzu za su iya ganin ka." Kallon Prince ya sannan ya ɗauke kansa ya juya sai can ya ce, "Gudu yana ga rago ne, amma namiji baya gudu a fagen fama, ko da hakan na nufin ajalinsa." Yana gama faɗar haka ya kama dokin da ke ɗaure ya hau ya sakar masa linzami ya bar wurin. Kai tsaye wurin ramin da ya tura Bimbi ya nufa. Yana ƙarasawa wurin ya sauka daga kan dokin ya nufi wurin ramin. Ya leƙa ƙasan ramin ya tabbatar da tsayinsa ba tare da wani shakka ba ya soma shirin afkawa cikin dogon ramin. Shi ma ya isa duniyar da Bimbi take. Muryar da ya ji a bayansa ne ya sa shi juyawa. Ubaidu ne ya ce, "Ranka ya daɗe, kafin ka aikata hakan ya kamata ka san halin da sarauniya take ciki. Tun ranar da ka bar masarauta ta kwanta babu lafiya, kuma jikinta ya tsananta. Tana da burin sake ganin ka, kar ka kashe kanka ba tare da ka gana da mahaifiyarka ba." Kalaman Ubaidu sun yi tasiri matuƙa, sun sanya ya soma begen ganin mahaifiyarsa, duk da laifinta gare shi amma uwa ai uwa ce. Jiki a sanyaye ya koma ya haye dokinsa kawai bisa mamakin Ubaidu, sai kawai gani ya yi babban Prince ya ɗauki hanyar masarautar Barham. Tun daga nesa dakarun da ke tsaron ƙofa suka hango shi, ba tare da wani ɓata lokaci ba suka buɗe masa ƙofar wannan gidan sarauta, ya shige da dokinsa. Duk wanda ya ga Prince sai ya cika da mamaki. Tuni wannan albishir ya kai kunnen sarauniya, sannan ya kai ga Sarki Abdallah bin Jabal. Umarni ya bayar a rufe kowace ƙofa ta wannan masarauta, sannan ya sake ba da umarni a kama Prince a miƙa shi kurkukun ƙasa. Prince yana sauka daga dokin sai ga dakarun tsaron wannan gida sun zagaye shi ta ko'ina, dukkaninsu riƙe da makamai. Sarauniya ba ta da masaniyar wannan umarni da Sarki Abdallah ya bayar, sai da Ummu Nana ta shigo ta shaida mata. Prince kuwa fuskar nan tashi tamkar hadari ya kalli.
Waɗannan dakaru ya ce, "Duk wanda yake son uwarsa ta haifi wani ya ci gaba da tsayuwa a nan." Duk da sun san jarumtar shi amma ba su kauce ba, don suna matuƙar shakkar mahaifinsa Sarki Abdallah bin Jabal. Prince wata ƙaramar wuƙa ya ciro daga jikin dokin da ke gabansa, ya nufi shiga cikinsu. Kai tsaye ya ji muryar mahaifiyarsa daga bayan shi ta ce, "Idan har ni na haife ka, kar ka kuma aikata wannan abu. Ba ni son ka kuma zare takobinka bisa umarnin mahaifinka, ka bi umarnin shi." Juyawa ya a hankali ya hango an turo ta a wheelchair. Sauke wuƙar da ke hannunsa ya ƙarasa inda take a hankali ya tsuguna gabanta, ya ɗora kansa bisa cinyarta ya rufe idonsa. Hawaye take sosai ta sa hannunta tana shafa kansa. Daidai lokacin Sarki Abdallah bin Jabal shi da tawagarsa suka ƙaraso wurin. Fuskar shi babu ɗigon afuwa. Ɗago da kai Prince Akbar yayi ya juya suka yi ido huɗu da mahaifin nasa. Ɗauke kai Sarki Abdallah yayi ya kalli dakarun da ke wurin ya ce, "Ku miƙa shi kurkuku." Kafin ya rufe baki sun matso wurin da Prince yake, suka kama shi. Saurin cire musu hannu yayi daga jikin shi ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Zan tafi da kaina." Wucewa ya gaba suka bi shi a baya. Sarauniya ta fashe da kuka ta kalli Sarki Abdallah ta ce, "Don Allah ka yi masa aikin gafara." Bai kalle ta ba bare ta sanya ran zai ba ta amsa. Ya juya abin shi 'yan fadansa suna take masa baya. Ummu Nana ta tura wheelchair ɗin da Sarauniya ke kai ta koma da ita ɓangaren ta tana kuka. Ita kanta ta san Sarki Abdallah ba ƙaramin kafiya ne da shi da taurin kai ba, shi ma kuma ɗan nasa haka yake. Ai gado ba karambani ba ne. Buɗe masa ƙofar kurkuku suka yi ya shige ya zauna abinsa, suka mai da ƙofa suka rufe. Bimbi kuwa tana samun kulawa yadda ya kamata daga wurin Saudat da ɗanta Farhan. Sai dai babban tashin hankalin shi ne, Bimbi ta yi losing memory nata. Kwata-kwata ba ta iya komai, ba ta iya tuna komai, ta manta duk abin da ya faru da ita, ta manta ita wace ce, komai koya mata ake. Hatta magana da yadda ake cin abinci da ma komai. Farhan yana matuƙar ƙoƙari wurin kula da Bimbi da koya mata abubuwa. Shi dai abu guda ne ya tsole masa idanu game da Bimbi shi ne wannan jikin da ke jikinta. Ya tsani ya ji an ce Bimbi tana da ciki. Su dai sun tsinci Bimbi ba su san ko tana da aure ba ne ko ba ta da aure. Su dai kawai sun ganta da ciki, kuma ga shi ta yi losing memory nata, ba ta iya tuna komai bare su nemi ta sanar da su wace ce ita. Yau da gobe jikinta ya warware, sai dai komai nata cikin sanyi take yin sa. Ba ta son magana shiru-shiru. Farhan shi kullum mamaki yake wai Bimbi 'yar ƙarama da ita, amma tana da ciki. Don shi gani yake ya girmi Bimbi. Tun Bimbi ba ta magana har ya dage ya soma sanya ta magana. Haka yake shiriricewa kullum gabanta yana ba ta labari na ban dariya. Ya maida Bimbi tamkar wata ƙawar shi, ita ma sai ta ɗauke shi aboki kuma ɗan uwanta. Don ita duk zatonta Saudat ita ce ta haife ta, Farhan kuma ƙaninta ne. Sai dai ita mamakinta mai yasa ita ba ta kai su hasken fata ba. Tana yawan yi wa Farhan wannan tambaya. To masu saurare, bari mu.